A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga Jamhuriyar Nijar, inda yanzu muka samu wannan labari wanda ƙasar Amurka ta tura waɗanda suke gidan kaso waɗanda ba su wuce daga shekara 25, 30 ba su ta tura su Libya. Wannan abu ya ja cece-kuce inda ake ta maganganu a kansa. Ake ganin wannan akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. Ya za a yi a ce ƙasa irin Amurka ta tura criminals masu laifi ta bata ajiye su a ƙasar ta ba, ta turo su Libya domin wai a ajiye mata su? Lallai wannan ya kawo cece-kuce inda ake ta maganganu akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ana ganin to akwai wata maƙarƙashiya da ita gwamnatin American ta shirya. Wannan abu ya biyo bayan irin abubuwan da suke faruwa a duniya yanzu. Yanzu ƙasashe suna wayewa, musamman ma ƙasar Afirka, inda ake ganin wannan ai kamar cin mutunci ne ma ko cin fuska, ko kuma dai akwai wani abu da suke shirin yi a ƙarƙashin ƙasa, shine suka taho da wa'annan gugga-gungan masu laifin domin ta yi amfani da su dai a yi wani abu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo maka na wannan gungun criminal ɗin da Amerika ta kawo su ajiya wa gwamnatin Libya? Yaya kake ganin abin? Rubuta mana a comment section. Wannan abu yana da matuƙar a tsaya dai a duba a ciki. Jakadiyar Arewa ce take kawo muku labari domin ku nishaɗantu ku kuma wa'azantu a irin abubuwan yanzu da suke faruwa a duniya. Ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon a inda ba ma zata, ku tura shi saboda jama'ar mu duk dai su gani su kuma hankalta. Jakadiyar Arewa ita ce take kawo muku wannan labari.